Kamar yadda na gani, wasu da yawa suka gani suka sani, taron maulidi ma ya zama taron gasa tsakanin al'umma, jama'a wasu da wasu. Muna jira su wane su yi nasu, mu ga malamai nawa za su gayyata, mu ma in mun tashi namu mu gayyaci malamai fiye da wannan adadin. Muna jira mu ga hotel, wani hotel za su kama don sauke bakinsu, don in mun tashi mu kama hotel ɗin da ya fi wannan. Muna jira mu ga shanu nawa za su yanka don mu yanka wanda ya fi wannan. Ana ɗaukan cewa wannan yana babin wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, baya ciki, baya ciki. Zai iya komawa babin riya da gasa wanda Allah subhanahu wata'ala baya so. Murna da haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Bayyana murna da haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, amma ba yana nufin ko me muka aikata a cikin wannan siyakin ya zama karɓaɓɓe, ya zama daidai ba. Na taɓa faɗi shekaru da yawa, mutane suka yi ta mamakin cewa ni na faɗa bayan Allah, suka ce ma ban faɗa ba, to zan ƙara faɗa. Idan za ka zauna maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har ƙarfe 5 kana raya dare, ana yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ana karatu, ana abubuwa, ka tashi ƙarfe 5 ka je ka kwanta bacci, ba za ka farka ba sai ƙarfe 9 safe ko 10, sannan kai sallan asuba, to gara baka zo maulidi ba. Gara baka zo maulidi ba. Ba a barin farilla saboda nafila ko saboda sunna. Idan aikata sunna zai haifar da wofintar da farilla, to gara kar a aikata sunna. Ina fatan mun fahimta. Cakudan maza da mata ba mu barrir ba ne ka ce ai ana cakuɗa a garin Makka, a'a, dole a hana, dole a hana. Babu inda cakuɗan maza da mata zai zo ya zama karɓaɓɓen abu halattacce saboda wai ana abu ne mai amfani ko ana abu ne na murna da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gayyato mutane su ta waƙe-waƙe, suna kiɗa, suna faɗin gaskiya da ƙarya a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana ganin kaman wai tsananin ilimi suke da shi ko riskan wani abu suka yi wanda saura ba su riska ba, ko suna dogara da cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tahtashil itra. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dawabit, yana da hudud, yana da iyakoka, yana da ladubba. Dole ne a lizimci wannan ladubban da magabata suka aje. Shi kuma wanda shauƙi da soyayya ya ɗibe shi ya fita daga cikin wannan ladabin, shi hukuncinsa daban ne, hukuncinsa daban ne. Amma ba za mu ɗauki wannan abin mu mayar da shi ƙa'ida ya zama ok, to shine ƙa'idan da za mu gina rayuwa a kansa. Ba a gina rayuwa akan ƙa'idojin wanda shauƙi ko soyayya ya kwashe shi ya yi wani abu wanda ya fita daga ƙa'idar shari'a. Saboda haka maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maulidin raya sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne, ba munasaba ce ta raya sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba munasaba ce ta bore ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Dole ne mu tabbatar duk abin da muka yi ya tsaya a cikin hudud, a cikin iyakoka na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai yi murna da mu, kuma muna da hanyoyi da dama da za mu bayyana murna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Za mu yi maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda a gani na a wannan zamanin sun fi zama darura, an fi bukatan su akan wasu hanyoyi da muke bi. Alhamdulillahi, an daɗe ana wannan kiran, wasu mu suna yi, mu ma muna taya su muna yi, kuma alhamdulillahi mun ga 'yan uwa sun wuce mu da yawa ma wajen aikata shi. Banan nan na ga wasu sun fara discount saboda watan haihuwar manzon Allah, ya laha min bid'atin hasana.
Watan haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, saboda haka daga farkon watan har zuwa rana kaza ko zuwa ƙarshen wata, duk abin da suke siyarwa sun sa discount na naira kaza a kan shi saboda murna da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine maulidin da muke buƙata ai. Ko? Mai sana'a.